Waɗannan kwanaki 100 na jagoranci. Kwanaki 100 na farko na shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a matsayin shugaban ƙasa sun kasance cike da abubuwa da alamu, saboda ya ƙaddamar da shugabanci na gari tare da tattaunawa iri-iri da ɓangarori daban-daban na al'ummar ƙasa. Ya yi bincike, ya yi ziyarce-ziyarcen gani da ido da kansa ba saƙo ba. Mawarin kirgo ɗaya, tun daga ranar 2 ga watan Afrilun shekara 2021 an rantsar da zababben shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. Ya kuma shiga tarihi saboda shine shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na farko a tarihin jamhuriyar Nijar wanda ya karɓi mulki a demokaradiyance daga hannun wani shugaba farar hula, abin da ke nuna canjin farko tsakanin sabon shugaban ƙasar da wanda ya gada, Isuhu Muhammadu, wanda ya zo ƙarshen wa'adin aikinsa. A jawabinsa na farko ya yi alkawarin zama zababben shugaban ƙasa ga dukkanin 'yan Nijar, tare da yin bayani dalla-dalla game da shirinsa na ci gaba da farfaɗo da ita wannan ƙasa, Renaissance na uku, wanda ake ce ma Consolider et Avancer. Ranar 3 ga watan Afrilun shekara ta 2021 ya naɗa Ouhoumoudou Mahamadou, tsohon minista kuma tsohon shugaban ma'aikatar fadar shugaban mai barin gado, a matsayin firaminista, shugaban gwamnati. 6 ga watan Afrilun shekara ta 2021 ta kasance ranar da shugaban ya halarci taron koli ta hanyar taron tattaunawa ta bidiyo da haɗa shugabannin ƙasashe a wani babban matakin tattaunawa kan matsalar sauyin yanayi da COVID-19 a Afirka. Fitowar farko da sabon shugaban ƙasar ya soma. 7 ga watan Afrilun shekara ta 2021, Firaminista, shugaban gwamnati, ya yi rantsuwar kama aiki a gaban majalisar dokoki ta ƙasa, sannan an kafa gwamnati ta farko mai mambobi 33. 8 ga watan Afrilun shekara ta 2001, ganawa ta farko don tuntuɓar juna da sababbin ministoci. 19 ga watan Afrilun shekara ta 2021, ziyara ta farko da shugaba Muhammad Bazoum ya yi zuwa Najeriya, wacce ta mayar da hankali kan ƙarfafa haɗin gwiwar tsakanin ƙasashen biyu. 22 ga watan Afrilun shekara ta 2021, halartar shugaban Muhammad Bazoum a birnin N'Djamena a wurin jana'izar shugaban Chadi Idrisa Debi Itno, wanda ya rasa rayuwa a filin daga a ranar 20 ga watan Afrilun. 27 ga watan Afrilun shekara ta 2021, an ƙaddamar an kuma girka majalisun ƙananan hukumomi da aka zaɓa a watan Disamban shekara ta 2020. 29 ga watan Afrilun shekara ta 2021, tattaunawa ta hanyar allon bidiyo mai taken "Ciyar da Afirka, shugabanni don ƙarfafa sabbin abubuwa masu nasara". Shugaban Nijar ya sanar da cewa zai saka hannun jari na kashi 15% na kasafin kuɗin ƙasa a ɓangaren noma a cikin shekaru 5 masu zuwa. 30 ga watan Afrilun shekara ta 2021, a ran nan ne aka gabatar da layukan manyan manufofi a kan ilimi na sabon shugaban ƙasa ga abokan hulɗa daban-daban. 5 ga watan Mayu shekara ta 2021, an yi ganawa tsakanin shugaban Nijar da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago na Nijar. Ranar 13 ga watan Mayu shekara ta 2021, shugaba Muhammad Bazoum ya ziyarci wuraren ayyukan gyaran madatsar ruwa ta Lamarde da nufin hana ambaliyar da aka saba gani shekara zuwa shekara. 16 ga watan Mayun shekara ta 2021, halartar shugaba Muhammad Bazoum a taron koli na birnin Paris kan harkokin tattalin arzikin Afirka. Ranar 20 ga watan Mayun shekara ta 2021, ziyarar shugaba Muhammad Bazoum zuwa Bruxelles, wacce ta mayar da hankali ne kan ƙawancen Nijar da Tarayyar Turai, Union European, da haɗin gwiwar Nijar da Belgium. 21 ga watan Mayun shekara ta 2021, a ran nan ne aka kaddamar da mayar da 'yan gudun hijira daga yankin Anzuru ya zuwa garuruwansu. Ran 25 ga watan Mayun shekara ta 2021, shugaba Muhammad Bazoum ya halarci taron koli na CBLT a Abuja, tarayyar Najeriya. Taron da ya mai da hankali kan halin da Chad ke ciki bayan mutuwar shugabanta a ranar 20 ga watan Afrilu. 26 ga watan Mayun shekara ta 2021, a ran nan ne shugaban gwamnati, Firayim Minista Ouhoumoudou Mahamadou, ya gabatar da manufofin siyasar gwamnati DPG, wacce ta ginu a bisan gimshiƙai bakwai, kuma majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da ita da gagarumin rinjaye. 3 ga watan Yuni shekara ta 2021, babban taron shugabannin ƙasashen ABN ya gudana ta hanyar taron tattaunawa na bidiyo wanda shugaba Muhammadu Bazoum ya halarce shi. 8 ga watan Yuni shekara ta 2021, ran nan ne aka yi ganawa tsakanin ƙungiyoyin fararen kula da shugaban ƙasa, wanda ya buƙaci su ba shi gudunmawarsu wajen gina ƙasa. Har ila yau, a wannan rana ta 8 ga watan Yuni shekara ta 2021, an yi ganawar taron kwamitin shugabannin ƙasashen Afirka kan sauyin yanayi. Shugaba Bazoum ya halarci taron ta hanyar allon bidiyo. 8 ga watan Yuni 2021 har ila yau, ganawa ce ta gudana tsakanin shugaban ƙasa da tawagar taekwondo ta Nijar da 'yan wasan dambe. 20 ga watan Yuni shekara ta 2021, aikin dawo da 'yan gudun hijira a Diffa zuwa ƙauyen Baruwa a matsayin garin harko da aka soma gwajin. Mutane 6,000 sun shiga cikin matakin farko.
26 ga watan Yuni shekara ta 2021, kofin ƙwallon ƙafa na ƙasa ya gudana a gaban shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, zuwan wani shugaba irinsa na farko tun tsawon shekaru. 28 ga watan Yuni shekara ta 2021, muhawarar tattaunawa ta bidiyo ta kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudana, wadda ke da taken "Yara da rigima". Shugaban Nijar ya halarci tattaunawar. Ranar 1 ga watan Yulin shekara ta 2021, ziyarar farko zuwa cikin ƙasa da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya soma zuwa Difa, wacce ta mai da hankalin takacokan kan halin jin kai da tsaro a wannan yanki da ƙungiyar Boko Haram ta addaba tun a shekara ta 2015. Ranar 2 ga watan Yulin shekara ta 2021, daga Difa zuwa Barwa, ƙauyen gwajin waɗanda suka dawo gida. Mutane sun yi marhaban da lale zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sun kasance cike da murna da farin ciki a wannan rana. Ranar 2 ga watan Yulin shekara ta 2021, shugaba Muhammad Bazoum ya sake tabbatar da tabbaci akan maganar tsaro da farfaɗo da tattalin arziki ga jama'ar da aka sake tsugunar da su a Barwa. 3 ga watan Yulin shekara ta 2021, a birnin Difa, shugaba Muhammad Bazoum ya yi alkawalin dawo da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu nan da watan Disamban shekara ta 2021. 6 ga watan Yulin shekara ta 2021, an gudanar da jarabawar gwajin BEPC a cikin ƙasa tare da 'yan takara sama da 150,000. Ranar 7 ga watan Yulin shekara ta 2021, ziyarar aiki ce shugaban jamhuriyar Nijar ya kai zuwa a birnin Berlin na tarayyar Jamus. 12 ga watan Yulin shekara ta 2021, ziyarar aiki da abokantaka da shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum ya kai a birnin Paris.